A yau ma na kawo maka wata hanya mai sauƙi wacce za ka yi blocking ɗin SIM card ɗinka idan an sace maka waya. Kafin na fara maka wannan bayani, ka yi ƙoƙari ka min subscribing ɗin wannan channel idan ba kai ba. Idan kuma ka yi, to kai mana sharing ɗin wannan bidiyo. Idan wayarka ta faɗi kuma akwai layinka wanda kake amfani da shi a banki ga sauran manhaja ta intaneti, akwai lambobi wanda zan gaya maka yanzu yanzu nan za ka yi amfani da su a cikin wata wayar, nan take ka yi blocking wannan SIM card ɗin naka. Lambobin da za ka danna kawai *1 fito maka sako kamar haka, sai ka je ka shiga number 4, za ka ga an rubuta "block SIM card", ma'ana ka katse wannan layin da ka kira. Kana danna musu, za su ce ka rubuta lambar layin wayan da kake so kai blocking ɗin shi, sai ka saka. Shi ma za su rubuta maka sako kamar haka. Abin da za ka yi a nan wajen shine za ka rubuta, za su tambaye ka menene PIN ɗinka, wato menene PIN na transfer da kake yi a wannan layin, idan kana yin transfer a kan layin kenan, ma'ana idan ka seta. Idan baka seta ba kuma, za su tambaye ka nawa ne last recharge card da ka sa akan wannan layi kafin layin naka ya bata ko kafin wayan ka ya bata, sai ka rubuta musu. So immediately kana sa musu wannan, za su rubuto maka saƙon cewa wannan layi naka an riga da an yi blocking nashi, ma'ana an rufe wannan layin naka na ɗan wani lokaci, wanda sai kai ne zaka je ka buɗe kayanka, ko kuma ka je kamfani su ƙara buɗe maka, ko kuma duk inda ka san ana buɗe kati, ana yin rijistar layi, nan zaka je ka buɗe maka. Sannan idan wannan bidiyo ya burge ka, kai ƙoƙari kai mana sharing ɗinsa zuwa sauran mutane domin su ma su gani su amfana.